Ƙungiyar M Susande reshen jihar Tawa ta shirya wani muhimmin taro a babbar cibiyarta da ke unguwar Sabon Gari a ranar 26 ga watan Maris 2026. Dalilin wannan taron shine ƙara ƙoƙarin ƙarfafa rawar da 'yan ƙasa za su taka a wajen gano da kuma nuna wanda ake zargi wannan yanayi na ceton ƙasa.
Renforcement d'implication dans la détection et la dénonciation des individus suspects dans un contexte de mobilisation générale pour la sécurité nationale. À travers cette réflexion, nous allons ensemble comprendre pourquoi et comment chacun de nous peut devenir un acteur clé dans la protection de notre chère patrie.
Daga nashi ɓangare, shugaban da'ira ta biyu ya ja hankalin jama'a da kuma fahimtar da al'umma irin rawar da za su takawa.
Abin da muke so ga 'yan ƙasa su zan dénonçant. Don aka ga wani mugu, sai a zo a faɗa ma hukuma. In aka yi wannan kenan an yi aiki daidai na wanga mobilisation da anka ce. Bayan wannan, duk aka ga wani abu wanda zai cuta ma ƙasa, wani tunda kun san bayan mugu akwai wani binne-binne, ana iya misali a wani bomb da sauransu. Duk wani abu dai wanda dai aka gani wanda bai kamata ba, kenan aikin ba na 'yan jami'an tsaro kaɗai ba ne, na kowa da kowa. Kenan mutum civil kowa ya ba da nashi gudunmawa à travers la dénonciation don a samu a cimma wanga guri na mobilisation générale. Shi namiji bayan dénonciation yana ma iya, misali in ya ga mugu, yana ma iya riƙe shi in yana da ƙarfin abin ga, ya kiri 'yan sanda ko kuma soji. Mata su suna iya su tona asiri. In sun ga alamun mugu, tunda ba su da ƙarfin su riƙe, suna iya su tona asiri. Kuma muna son su ba da ƙarfin gwiwa, su ba da goyon baya ga mazajensu. Tunda wanga contexte na mobilisation générale kenan surtout maza an yi buƙata, mais mata sai su yi hankuri da yawan ga yanayi, surtout matan soji.
Wannan ƙungiyar M Susande tana iyaka nata ƙoƙari domin ci gaban 'yan ƙasa. Har ila yau, wannan taron yana daga cikin cikar shekara ɗaya na sabon tsari domin ci gaban ƙasa da kuma haɗin kan 'yan ƙasa.